Gode masa a bisa ni'ima da ya yi mana ta kasancewar mu musulmai masu imani. Muna gode masa da ya sanya mu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce take ita ce al'ummar da ta fi kowace falala da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne manzo wanda Allah ya aiko a ƙarshen zamani, la sharika la. Ubangiji ba shi da abokin tarayya, shi shi kadai yake a cikin mulkinsa. Bayan haka, ya ‘yan uwa, hakika Imam Tirmizi ya rawaito da sanadinsa har zuwa Abdullahi bin Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa masa wasu gwalagwalan kalmomi, yake cewa da shi: ya kai yaro, hakika zan sanar da kai wasu kalmomi. Ɗaya daga cikinsu ya ce da shi: ihfazillah, ka kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka. Ya ƙara gaya masa cewa ka kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah za ka sami Allah daura da kai, ma'ana duk da ka shiga kunci ka kirawo Allah zai amsa maka. Ya ƙara cewa da shi, in za ka yi roƙo kar ka roƙi kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce da shi, idan za ka nemi taimako kar ka nemi taimakon kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai. Wannan ana nufin roƙo da neman taimako cikin abin da ba wanda yake da iko sai Allah shi shi kaɗai. To Allah kaɗai ake so ka roƙa ko ka nemi taimakonsa. Ya ce ka sani, hakika al'umma da za su haɗu gaba ɗaya da niyyar za su amfanar da kai wani abu, wallahi ba za su amfanar da kai da komai ba sai abin da dama can Allah ya rubuta cewa zai same ka. Haka ya ce da shi, da al'umma za su haɗu da niyyar za su cutar da kai da wani abu, ba su isa su cutar da kai da komai ba sai abin da dama can Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta zai same ka. Annabi ya ce an riga an ɗauke alƙalma, takarda ɗin ta bushe. Ma'ana wannan ƙaza wal qadar ya riga ya tabbata tun kafin ka zo duniya, tun kana cikin mahaifiyarka. Ya ƙara cewa a wata ruwaya, ka kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, za ka samu Allah daura da kai, kusa da kai. Ka sani, ka tuno da Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da kake cikin yalwa, kake cikin lafiya, kake da wadata, ka rinka yawan ambatan Allah, kana yawan tuna Allah subhanahu wa ta'ala, sai Ubangiji ya amsa maka lasan da ka shiga cikin kunci kake roƙonsa. Da ka ɗaga hannu ka yi addu'a, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'arka. Ya ce har yau ka sani, duk abin da ya kuskure maka dama ba naka ba ne. Duk abin da baka same shi ba, to dama Allah bai rubuta cewa za ka same shi ba. Sannan ya ce duk abin da ka samu dama Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta cewa wannan abun naka ne, ba na wani ba ne. Ya ce ka sani, hakika taimako yana tare da haƙuri. Taimako yana biyo bayan haƙuri ne. Ina fata an gane, mai haƙuri shine yake samun wannan matsayi na ainihin teko rabo na taimako. Ya ce ka sani, hakika yayewa tana tare da bakin ciki. Wanda ya shiga halin bakin ciki shine wanda ake yayewa wannan bakin cikin da ya shiga. Ya ce sannan ka sani, hakika duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Duk inda tsanani yake, to ana sa ran sauƙi zai biyo bayansa. Malamai sun tattauna menene ma'anar ihfazillah, ma'ana ka kiyaye Allah. Shine suke cewa ma'anarsa ka kiyaye dokokin Allah ta hanyar kula da abubuwan da Allah ya umarce ka, kula da abubuwan da Allah ya hana ka. Kada ka ƙi aikata wani umarni daga cikin umarnin da Allah subhanahu wataala ya umarce ka da shi. Sannan kar ka faɗawa wani hani daga cikin hanin da Allah subhanahu wataala ya hane ka da wannan. Ka zama mai riko da ainihin abubuwa na musulunci, abin da musulunci ya umarce ka da shi. Sannan ka zama mai nisantar duk wani abu da musulunci ya hana wannan abu. Ya zama kana nan kana ka miƙa wuya, haƙiƙanin miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kada ka rinka barin abin da aka umarce ka, ka tsallaka ka tafi zuwa ga abin da ba ainihin umarce ka ba, wanda aka hana. Suka ce to wannan shine ma'anar kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya aikata haka, sai Ubangiji ya ambace shi ko ya sanya shi cikin masu kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: hadha ma tu'aduna li kulli awwabin Hafiz, man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib. Aljanna da ni'imar lahira ita ce wacce muka tanadar wa bayinmu masu kiyaye dokokinmu, masu tsayawa akan abin da muka umarce su da shi, ma'ana suka ji tsoron Allah a fili da ɓoye, ko da a ɓoye suke babu kowa, suna kiyaye cewa Allah ya hana kaza, kaza ba kaza ba, suna ƙoƙarin su ga sun takura kansu akan sun yi daidai. Sannan ranar tashin alkiyama suna zuwa gurin Allah da zuciya wacce take tatacciya. A wannan ayar malaman tafsiri suke cewa ai alhafiz da aka faɗa shine wanda yake kiyaye dokokin Allah, duk abin da Allah ya umarce shi yana aikatawa. Sannan shine wanda yake ƙididdiga, yake kiyaye zunubansa, sai ya rinka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shine nafsin lawwama, ya rinka zargin kansa, yana ganin shi abubuwan ma ba sosai yake ba, yana da matsala kaza, yana da kaza, sai ya rinka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Suka ce wannan shine alhafiz din da ake nufi. Sannan suke cewa ma'ana da Annabi yake cewa ya faska, Ubangiji zai kiyaye ka, shine ma'ana Allah zai kiyaye ka. A kiyaye ainihin duk mumini wanda ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, to Ubangiji zai kiyaye shi. Saboda mai aljaza'u min jinsil amal, kamar yadda kama tudin tuda, irin yadda kai haka za a saka maka. Duk abin da kada duk wanda ya aikata alkhairi ya girbi alkhairi, wanda ya aikata sharri ya girbi sharri. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Ma'anar kiyayewar Allah, malamai suka ce yana shiga cikin nau'i guda biyu. Kiyayewa ta farko shine Ubangiji zai kiyaye maka masalih, abubuwan rayuwarka na duniya. Za a kiyaye maka jikinka, za a kiyaye maka 'ya'yanka, za a kiyaye maka dukiyarka. Ina in ba kuma ta ba, cikin Suratul Kahfi Ubangiji ya ba da kissa ta wasu bayan Allah ake kare musu dukiyarsu tana ƙarƙashin katanga. Ubangiji subhanahu wataala ya kare dukiyar kan wasu su zo su sace ta. Sai aka faɗi cewa dalilin da yasa aka kare mai wa kana abuhu ma saliha, saboda babansu, wasu ma suka ce kakansu ne, mutumin kirki ne, sai Ubangiji ya kare dukiyar 'ya'yan saboda salahar wancan kakan. Haka ashe kenan duk wanda ya kiyaye Allah, Allah zai kiyaye jikinsa, a kiyaye masa ainihin dukiyarsa, ba za ta tozarta ba. Shi yasa wani bawan Allah da zai zo mutuwa aka ce gashi za ka mutu, ga kuma 'ya'yanka ƙanana, ya ce duk wanda ya kasance nagari Allah zai kare shi. Ce dama ba al'amarinsu ba a hannuna yake ba, yana hannun Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Abdullahi bin Abbas yake cewa wannan ayar da Allah ya faɗa cewa mutanen kirki muminai Allah yana haɗa su da wasu mala'iku wanda suke kiyaye su, suna ɗora su akan bibiya ta farki na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ya tabbata cikin addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wahfazni min bayni yadayya, Allah ka kiyaye ni gabana da bayana. Allah subhanahu wataala ka kiyaye ni da damana da hagun dina, ka kiyaye ni ta ƙasa da sama, sannan ya Ubangiji ka kiyaye ni kada ayyuka na su ɓaci, ma'ana ka sa mutu ina ainihin musulmai. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta wannan addu'a. Malamai suke cewa duk wanda ya kiyaye dokokin Allah lokacin da yake ƙarami, Ubangiji subhanahu wata'ala zai kiyaye shi lokacin da ya girma ko kuma lokacin da rauni ya zo masa. Allah subhanahu wata'ala zai kiyaye shi, za a tabbatar da shi akan wannan salahar da ya ɗauko kansa. Allah ya ba mu ikon tabbatuwa akan salaha. Ya tabbata wasu daga cikin salaf idan suka ga dattijo mutum ya wulaƙanta, yana ta roƙon mutane, yana wata irin rayuwa, sai su kalle shi su ce wancan bawan Allah Ya tozartar da dokokin Allah a lokacin da yana ƙarami, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya manta da shi lokacin da ya girma. Sai ga mutum yana ta rayuwa kaf da ashuwa, tafiyar makauniyar taguwa, ya rasa inda zai, ya rasa ya zai iya kama daidai. Yana ta ganin mutane suna daidai amma shi ya kasa, saboda ya tozartar da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da yana ƙarami. Allah ya kiyaye. Nau'i na biyu a cikin kiyayewar da Allah subhanahu wa ta'ala yake shine Allah ya kiyaye wa bawa imaninsa, ya kiyaye masa addininsa har mutum ya mutu ya zama ya cika da ainihin kalmar shahada. Wasu daga cikin salaf suke cewa in ya tabbata cewa idan mutum ya zo mutuwa ana turo mala'ika, sai mala'ikan ya zo sai a ce da shi, sansana mana kansa, me ka jiyo a ciki? Sai mala'ikan ya ce, na ji ƙamshin ƙur'ani a cikin kansa. Sai su ƙara cewa, sansana mana zuciyarsa, mai ka jiyo a ciki? Sai ya ce, na ji ƙamshin azumi a cikin wannan zuciyar tasa. Sai su ce, sansana mana ƙafafunsa, mai ka jiyo a ciki? Ya ce, na ji ƙamshin tsewar dare da sallar nafila ta dare a cikin ƙafarsa. Sai mala'iku su ce, wannan ya kiyaye kansa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kiyaye shi. Ma'ana wannan mutuwar da zai shine wahalarsa ta ƙarshe. Bayan nan kuma babu tsoro, babu tashin hankali tattare da shi. Ya tabbata cikin addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Barra'u, ya ce in ka zo bacci ga abin da za ka rinka karantawa: ya Ubangiji, in qababta nafsi, in ka karɓi raina a wannan daren, to Allah ka ji kaina, farhamha, Allah ka ji kan wannan rarrawa. Ina fata an gane. Wa in arsaltaha, idan ka dawo min da shi kuma, fa fasha, ya Ubangiji ka kiyaye min wannan rannawa da abin da kake kiyaye bayinka nagari. Ya ‘yan uwa, hakika duk wanda ya kiyaye Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai kiyaye masa addininsa, ya kiyaye masa imaninsa. Allah zai raba tsakaninsa da tsakanin saɓo, ba zai rinka zakewa saɓo wanda zai jefa shi zuwa ga ainihin cikin wuta ba. Ta iya yiwuwa Ubangiji ya kiyaye ka da abin da kai a karan kanka ma ba ka jin cewa ma'ana baya maka daɗi sosai. A jarabce ka da abubuwa, a yi kaza, a yi saboda wani abu da Ubangiji subhanahu wataala ya tanadar maka, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin haƙƙin Annabi Yusuf, ya ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Mun jarabce shi, mun yi masa abubuwa saboda mu kautar da shi ga barin duk wani abu, mu kautar da shi ga barin duk wata ainihin alfasha. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya faɗa cikin faɗin aya Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana raba tsakanin zuciyar mutum da ainihin, yana raba tsakanin mutum da zuciyarsa. Yake cewa ma'ana yana raba tsakanin mutum da saɓo, ma'ana ba za a bar shi ya rinka aikata duk wani aiki wanda wannan aikin yake kaiwa zuwa ga wuta ba. Ya uwa, ba wanda za a yi wa wannan sai wanda ya kiyaye dokokin Allah. Ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ka nutsu, ka yi kaza, ɗan abin da kai tuntuɓe, ɗan abin da kai misi, sai Ubangiji ya turo mala'iku sai su rinka ainihin kiyaye ka. Ma'anar cewa ka kiyaye Allah, za ka sami Allah daura da kai, ko a wata ruwayar za ka same shi a mamaka, gaba gare ka. Suke cewa wannan ma'anarsa shine duk wanda ya kiyaye Allah, ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai kasance tare da shi a cikin gaba ɗayan ayyukansa. Allah zai taimake shi, zai kiyaye shi, zai datar da shi, sannan za a daidaita shi ko da ya nufaci wani abu akwai kuskure, sai Ubangiji ya daidaita shi, abun ya koma daidai. Shine Allah ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu tsoronsa wanda suke masu kyautata ayyukansu. Allah yana tare da su a cikin duk abin da za su. Kaga duk wanda Ubangiji yake tare da shi, ai ya jefa ya cafe. Imam Qatada yake cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, to Ubangiji zai kasance tare da shi.
Ya ce idan kuma Allah ya zama tare da kai, to kai fa kana da wata runduna wacce ba a taɓa rinjaye su. Kana tare da wani mai gadi da baya bacci, kana tare da wani mai shiryawa da ba a ɓata in an shiga shiryawarsa. Wani daga cikin salaf ya rubuta wa ɗan uwansa wasiƙa, yake gaya masa cewa idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana tare da kai, me kake jin tsoro? Me zai tayar maka da hankali in kana tare da Allah? Ya ce amma ka sani, in ka raba kanka da Allah, ya zama baka tare da Allah subhanahu wa ta'ala, me kake tsammani? Me kake fatan samu? Menene zai iya tseratar da kai gabarin azabar Allah subhanahu wa ta'ala? Ya ƴan uwa, hakika wannan ma'iyya, ma'ana Ubangiji ya kasance tare da muminai, shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari game da haƙƙin Annabi Musa da Annabi Harun. Yake cewa da su: la takafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Lokacin da Ubangiji ya tura su gurin Fir'auna su je su yi masa da'awa, su kirawo shi, su gaya masa cewa Allah ɗaya ne, sai suka rinka jin razani da tsoro, suna ganin cewa kar fa ya azabtar da mu, kar ya kashe mu, kar ya mana kaza. Allah ya ce a'a, ina tare da ku a duk inda kuka kasance. Ma'ana ilimin Allah da jinsa da ganinsa yana tare da ku, ba wanda ya isa ya cutar da ku mutukar ko riƙe Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ya ƴan uwa, ashe halin da muke ciki, in muna neman mafita, in muna neman kaza, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Ubangiji zai kiyaye mu kuma zai canja mana. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin duk wanda ya koma gare shi, ya kiyaye dokokinsa, to shi ma zai tsaya masa akan al'amuransa gaba ɗaya, sawa'un al'amura na duniya ko al'amura na addini. Ubangiji zai tsaya maka, duk abin da za ka yi, za ka yi daidai. Sannan da ka ɗaga hannu ka roƙa, Ubangiji subhanahu wataala zai amsa maka abin da ka roƙa. Ina ma a ce masu laifukan cikinmu za su tuba su koma ga Allah subhanahu wataala, mu kuka, mu nemi Allah ya gafarta mana zunubanmu. Masu wanda suka daina fitar da zakka su dawo su tuba ga Allah subhanahu wataala, su ci gaba da fitar da zakka. Wanda suka yanke zumunta suka bata, su dawo su gyara, su tuba su koma ga Allah subhanahu wataala. Gidajen aure da ake ta badakala, a dawo a ɗauki gabaran gyara, a koma ana rayuwa, ana son juna, ana taimakawa juna, ana yi wa juna addu'a. Iyaye da 'ya'ya su dawo su daidaita tsakaninsu, su koma ga Allah, ya zama addu'a da taimakekeniya ita ce a gabansu. 'Yan kasuwa su daina alkus, su daina almundahana, su tuba, su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shugabanni su dawo su tsaya da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da shi, su gyara, su yi duk abin da zai zama maslaha ta al'umma, shine aikinsu. Duk abin da zai zama mafsada ko ya cutar da al'umma, su kautar da wannan abun iya iyawarsu, da ƙarfinsu, da jikinsu, da tunaninsu, ya zama yi suke yi dan al'umma, ba yi suke yi dan kansu ba. Duk abin da yake maslahar al'umma, za su ajiye maslaharsu da ta iyalinsu akan a tabbatar da maslaha ta al'umma. Ya ɗan uwa, yau da za mu koma kamar haka, da mun ga yadda taimakon Allah subhanahu wa ta'ala zai zo mana daga sama da ƙasa, dama da hagu. Allah ya ce wannan walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama. Da wata alƙarya za su yi imani su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, da sai mun buɗe musu ƙofofin arziki daga sama da ƙasa. Wannan na nuna idan an juya baya, an yi wa dokokin Allah tawaye, kenan Ubangiji zai bar mu da kanmu kuma ba za mu iya. Mu duba halin da muke ciki, ya uwa, razani da tsoro da ba daɗi, ka tashi baka san wani abu da za ka saurara wanda zai faranta maka rai ba. Kaɗai abin da ya rage mana, muna da Ƙur'ani, za mu buɗa mu karanta, zuciyar mu ta yi daɗi. Amma duk koma bayan haka, rai zai ɓata maka, ba daɗi. Za ka yau an kashe mutum kaza, yau an tara mutum kaza an ƙone, yau an yi kaza, abu yana tawa ta gangano, in ya bi ta can ya biyo ta nan, in an gama da can a can, in an gama da can. Kai da kanka da kake yanzu ba ka da amnu a kanka cewa abin nan zai zo mun ko ba zai zo mun ba. Amma kuma duk da haka Mafi yawancin mu sun manta da cewa mafita shine a koma ga Allah subhanahu wataala. Yawanci muna ganin labarai da surutu da hayaniya shi kadai ne aikin da za mu. Sai masifar ta zo mu shiga cikin halin kaka na kayi, ba mu gyara tsakaninmu da Allah ba. Ƙarshe mutum ya je ya jawo wa kansa, Allah ya kiyaye, cikawa ba da imani ba. Saboda haka ya ƴan uwa, wajibi ne mu tashi. Wallahi azim, Allah ya yi wa kansa alƙawarin cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya yi wa kansa alƙawari ba zai taɓa canja wa wata al'umma ba har sai sun canja da kawo kansu. Haka idan muna son canji, mu canja, sai Ubangiji subhanahu wataala ya canja mana. Wanda daga cikin magabata aka tambaye shi, muna son shari'ar musulunci ta tabbatu a jihohinmu, ta tabbatu a ƙasashenmu. Ya ce ku tabbatar da ita a zuciyarku, sai Ubangiji ya tabbatar muku da ita a doron ƙasa. Ni da kaina ba na aiki da shari'a, ba na so in yi, ba na kaza ba, a lokaci guda kuma kullum so nake a gyara, kuma ni na kasa gyara kaina, to ya za a yi wannan gyara? Idan ɗaiɗaikunmu kowa bai iya tsayawa ya tsitsiye kansa ya gyara kansa ba, ta ya za a yi a samu wannan gyara? A fata an gane, gyara na zuwa daga Allah ne. Allah subhanahu wataala kuma yayi alƙawarin sai an bi shi, sai an bi dokarsa, sai an kiyaye ƙa'idojinsa, sai an kiyaye kaza, sannan zai zo ya gyara. Mutum nawa ne za mu kiran sallah a idar a masallaci ba su je sun yi ba, ba su san kuma ina za su je su samu jam'i ba? Nawa ne muke gani a cikinmu? Mutum nawa ne zai taho masallaci ya wuce yara a unguwarsu a kan hanya suna bal ko suna wasa ko suna kaza, ya je ya yiwo sallan kuma ya dawo ya wucewa ta gurinsu, bai umarce su ba, bai hana su ba, bai yi kaza ba? Nawa nawa ne muke irin wannan? Mutum nawa ne zai wuce ta gidansa sai ya tarar da tim tim na 'yan mata, saurayi da budurwa suna shira, ana manna jiki, ana gaisawa, ana taɓa juna, bai musu wa'azi ba, bai yi kaza ba, ya wuce gida. Muna kallo ana keta dokokin Allah ƙiri-ƙiri, kuma a lokaci guda mun so muke taimakon Allah ya zo mana. Kaɗai rashin hani da kyakkyawa da umarni da rashin hani da mummuna, afwan, da umarni da kyakkyawa shi kadai na iya sawa Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da al'umma. Haka Allah ya ce an halakar da Banu Isra'ila, sai aka faɗi laifinsu, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hani da kyakkyawan aiki da mummuna, ba sa umarni da kyakkyawa, bal ma aikata shi suke. Wannan dalilin yasa Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da su. Haka ya ƴan uwa, lalle mu koma ga Allah subhanahu wataala. Ubangiji shine sarki guda ɗaya, yawanci ne mai mulki guda ɗaya, ran duniya a hannunsa yake, yana jin addu'ar duk wanda ya roƙe shi, da mutum da tururuwa da tattabara da ƙadangare da maciji da Bayarabe da Bahaushe da Balarabe da kowane irin yare, ana roƙon Allah lokaci guda, Allah yana ji kuma zai biya wa kowa abin da ya roƙe shi ba tare da maganar wani tashi ga wani ba. Kuma Ubangiji so yake a roƙe shi ya amsa, in baka roƙe shi ba sai ya maka azaba. Shi yasa aka ce addu'a ibada. Da ya'yan uwa, wajibi mu tashi bayan mun koma ga Allah subhanahu wataala, sai mu riƙe addu'a, musamman gurare ko lokuta da Allah yake amsa addu'a. Irin an yi kiran sallah kafin a yi ikama, Ubangiji subhanahu wataala yana amsa addu'a a daidai wannan lokaci. Ranar Juma'a bayan la'asar kafin magariba akwai wata sa'a guda ɗayan an roƙi Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai amsa. Ƙarshen dare Ubangiji subhanahu wataala yana amsa addu'a. In an yi sujjada, Ubangiji subhanahu wataala yana amsa addu'a. Saboda haka ya ƴan uwa, tun mu bar waɗannan guraren da za mu koma ga Allah, mu je mu kai kuka, sai mu zo mu ta ba da labari don mu ji daɗi kaɗai a cikin zuciyarmu, ko kuma don kar a ce kai baka samo sabon labari ba. Mun saki abin da ya kamace mu, mun zo mun kama abin da ba zai amfana da mu komai ba. Haka muna roƙon ya Allah subhanahu wataala ya yaye mana wannan hali da muke ciki. Waɗanda muka rasa na ƴan uwa, Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya kabarin su dausayi daga dausayin gidan aljanna. Mu kuma idan mutuwar mu ta zo, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Ya Ubangiji, ka san duk wanda suke da ruwa suke da hannu a cikin wannan cuta da kashe-kashe da ake na musulmai, Allah ka kama su kamu na wulakanci. Allah ka mai musu da kaidinsu a kansu. Allah ka wulaƙanta su. Allah ka ɗauka Ɗora musu masifar da za ta mantar da su da musulmi da musulunci.
Amin.
Allah ka kare musulmi da musulunci a duk inda suke.
Amin.
Allah ka kare musulmi da musulunci a duk inda suke.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu akan imani.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu akan imani.
Amin.
Allah ka kare mana dukiyoyinmu.
Amin.
Allah ka kare mana zuriyarmu. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ij'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.